Ala alihi wa sahbihi wa barakatuhu. Yau mana Alhamis, 4 ga watan Zulhijja, watan 12, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 21 ga watan 5, miladiya ta 2026. A ci gaban karatu wannan littafin namu na Umdatul Ahkam da yake gudana a wannan masallacin na Uthman bin Affan da ke wannan shiya ta Yattaya ko kuma hilin sukuwa a wannan garin namu na Illela. Insha Allah yau za mu tashi kitabi na biyu a cikin wannan littafin, wanda shine darasinmu na 12 a cikin wannan littafin na Umdatul Ahkam, inda mun ƙare kitabi na farko, shine Kitabut Tahara, inda a yau za mu tashi Kitabus Salah, wanda shine babi na biyu a kitabi na biyu a cikin wannan littafin, hadithi na 50 kenan a cikin wannan littafin. Malla ya ce Kitabu Salah, littafi zai yi muna bayani game da sallah. Idan aka ce as-sala a lugha ta Larabci, idan aka ce as-sala, abin da an ma'anarta addu'a. Addu'a, da qaulihi ta'ala: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah ya ce wa salli alaihim, kai musu addu'a ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan aka ce as-sala bi ma'anar lugha addu'a. Alƙali Iyad yake cewa wannan ita ce maganar mafi yawan Larabawa da faƙihai, cewa idan an ga ce as-sala min haythu lugha, to ana nuhin mi? Addu'a. Malla ya ce wa tasmiyatu du'a, an ambace addu'a, an ambace ta sala, wanda wannan ma'arufin fi kalamil arabi, abu ne sananne a magana ta Larabawa. Wal alaqatu bayna ad-du'a was sala, domin akwai alaƙa tsakanin addu'a da mi? Da sallah, saboda addu'a wani yanki ne daga cikin sallah, saboda sallar gaba ɗaya ta ƙunshi mi? Addu'a. Da haka sai aka ambace ta addu'a ta ɓangaren lugha. A shari'a idan an ga ce as-sala ibadatun ذات أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. Idan aka ce sallah a shari'a ibadatun, wata irin ibada ce, zatu aqwalin, ma'abuciya maganganu, wa af'alin makhsusa, da ayyuka keɓantattu, muftatahatin bitakbir, ita sallah ana buɗe ta ne da kabbara, kenan mabuɗin sallah kabbara harama, muhtatamatin bitaslim, wadda abin da an marhinta shine sallamewa, ma'an niyya, tare da niyya. Kenan ibadatun ذات أقوال وأفعال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم مع النية.
Wannan sallah ɗin ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Bal a'zamuha, sallah ita ce mafi girma ba'da shahadatai. Idan ka ɗebe kalmatai shahada, to daga cikin rukunan musulunci guda biyar, sallah ita ce mafi girma. Da haka duk wanda ya musanta sallah kafiri ne. Rukuni ce mai girma, saboda matsayinta da girmanta, ita ce gimshikin addini. Saboda matsayinta sai da Allah ya Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tattakala da Annabi sallallahu alaihi wasallam fawqa sab'i samawat, sai da aka zo da shi har sama ta bakwai. Wa dhalika dalilun ala ahamiyatiha. Wannan dalili ne akan cewa sallah tana da matsayi, tana da mahimmanci fi hayatil muslim, a rayuwar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da wani al'amari ya same shi wanda ya shiga cikin wata damuwa, fazi'a ila salah, Annabi zai zabura zuwa sallah. Sallah tana da matsayi. Hadisai da yawa sun zo suna nuna muna matsayin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salloli guda biyar, Juma'a zuwa Juma'a, Ramadana zuwa Ramadan, sai Annabi ya ce mukaffiratun lima bainahunna, abin karkarewa ne na abin da a tsakaninsu. Ka yi sallar magariba, to sai ka yi wani zunubi zuwa isha'i. Da ka yi isha'i yanzu an karkare ma zunubin da a tsakanin magariba da isha'i. Annabi ya ce majtunibatil kaba'ir, matuƙar dai an nisanci manya-manyan zunubai. A wata ruwaya Annabi yana nuna mana matsayin sallah, yake cewa ara'aytu, ku bani labari, law anna naharan bi babi ahadikum, da za a samu ƙorama a ƙofar ɗayanku, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, kowane yini yayi wanka so biyar. Sai Annabi ya ce hal yabqa min daranihi shay'un, akwai wani abu da zai rage mutum na dauɗa? A ce ga yini mutum yayi wanka so biyar, Annabi ya ce za a cin mai da dauɗa? Sahabbai suka ce la yabqa min daranihi shay'un, babu abin da zai ragewa na dauɗa ga jikin shi. Sai Annabi ya ce fa zalika mathalu salawatil khams, wannan shine misalin salloli guda biyar, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah yana share kurakurai da su. Daga wannan hadisin ko kuma waɗannan hadisan suna nuna mana matsayi da falala ta mi ta sallah. Wannan sallah ɗin shar'anta mana ita, wa fi mashru'iyyatiha min al-fawaid, akwai fa'idojin da yasa Allah shar'anta mana sallah wanda suna da yawa, na addini da na duniya. Sallah tana gyara mutum duniyar shi, sannan kuma tana gyara mutum addinin shi. Wasahiyya, sallah tana kawo lahiya. Inda duk kana sallah to zaka samu mi lahiya ta jiki. Sannan sallah tana kawo haɗin kai. Idan kuna sallah, sallan nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to za ta kawo muku haɗin kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai ku daidaitar da sahunku ko kuma Allah ya sanya saɓani tsakanin fuskokinku. Kenan idan kuka daidaitar da sahu kuka yi sallah, Allah zai haɗa mi zukatanku. Kenan sallah tana kawo mi haɗin kai. Wasiyasiyya, a cikin shar'anta mana sallah akwai siyasa a ciki, yadda za ka iya tafiyar da mi al'umma, musamman ga wanda yake liman. Akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa da mutum zai samu littafi ya yi ta rubutawa da fa'idoji na sallah, la tsala alaihi kalam, da maganar za ta yi tsawo, zai yi ta rubutu ba zai iya rubucewa ba. Daga cikin fa'idojin sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hani daga alfahasha, sannan kuma sallah tana hani daga mi almunkar, abubuwan ƙi. Cewa wani ya kawo karar ɗan shi cewa baya ji, Annabi yake ce mishi yana sallah? Ya ce awo. Annabi ya ce satanhahu salatuhu, da sannu sallah te za ta mi za ta hana mai. Ma'ana matuƙar yana sallah, sallan nan za ta hana mai wannan aikin da yake wanda yake ba na ƙware ba. Da haka sallah ba ƙaramin matsayi gare ta ba a cikin wannan addinin namu na musulunci. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umarci yaro da yin sallah lokacin da ya kai shekara 7. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a bage shi a kanta lokacin da ya kai shekara 10. Saboda sallah silatun bainal abdi, tana haɗawa tsakanin bawa da mahaliccin shi. In kana son ka gana da Allah Maɗaukakin sarki, to ka fara sallah, ka kabbata sallah. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi. Da haka ba ƙaramin matsayi aga sallah ba. Lokacin da ka zo kana sallah, Allah zai huskance ka da mi da huskar shi. Kana sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce hamadani abdi. Kenan sallah silatun, tana haɗa bawa da mahaliccin shi. Lokacin da ake sallah kana ganawa ne da Allah madaukakin sarki. Kaga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne da aka sallah. Idan aka sa ka lisahi na muhimmancin sallah, to abubuwan suna da yawa. Wannan a taƙaice kenan daga cikin fa'idoji da kuma muhimmancin sallah. Sai malla ya ce babul mawaqit. Babi zai muna bayani game da lokutan sallah. Idan aka ce mawaqit, jam'i ne na miqat. Abinda ake nuhi a nan shine zamanin da aka ƙaddarta wanda aka iyakance cewa a yi sallolin farilla a cikin shi. Da haka shi lokaci ko kuma shigan lokaci sharaɗi ne daga cikin mi sharuɗan sallah. Da haka sai malla ya fara da shi. Duk wanda ya yi sallah lokacin ta bai yi ba, to sallah shi ba ta yi ba. Da haka sai malla ya fara mana babin da cewa mawaqitu, lokutan sallah. Shine hadisi na 50. An Abi Amrin Shaibani wasmuhu Sa'd bin Iyas قال حدثني صاحب هذه الدار وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى الله عز وجل؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو استزدته لزادني. Wannan hadithin na Abdullah dan Mas'ud ne.
Allah ya ƙara yadda da shi. Abdullahi Amr bin Abi Amr Ash-Shaybani, wannan hadisin nashi ne. Yake cewa shine sunan Sa'd bin Iyas. Yake cewa haddathani sahibu hadhihi ad-dar, me wannan gidan ya bani labari. Wa ashara bi yadi, sai ya nuni da hannun shi ila dar Abdullahi bin Mas'ud, zuwa gidan Abdullahi dan Mas'ud. Kenan ya bashi labari? Abdullahi dan Mas'ud. Qala, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, waɗanne ayyuka ne suka fi soyuwa a wajen Allah mai girma da buwaya? Qala, sai Annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah farkon lokacinta. Qultu, sai ni ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, thumma ayyu, sannan mi? Qala, sai Annabi ya ce birrul walidaini, yi ma iyaye da'a. Qultu, ni ce thumma ayyu, sannan mi? Qala, Annabi ya ce aljihadu fi sabilillah, yin jihadi a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Qala, Abdullah dan Mas'ud yake cewa haddathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi shi ya bani labari game da waɗannan abubuwan. Yace wala wastazattuhu, inda na nemi Annabi ya ƙara min, la zadani, da Annabi ya ƙara min. Wana inda na sake cewa sannan mi, ya ce da Annabi ya mi ya ƙara mishi. Bakin abin da ya tambayi Annabi, bakin abin da Annabi ya yi mi ya ba shi amsa. Wannan shi ya kamata, abin da aka tambaya duka tsaya mi, ka tsaya nan. Amsar da za ka bayarwa ƙila cikin minti 1, kada ka ja ta kai minti 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mai tambaya kuma Annabi ya bayar da amsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan hadithin yana ɗauke da ma'anoni kamar haka. Abdullahi ɗan Abbas ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ayyuka na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Cewa cikin ayyuka na ɗa'a wane aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi, as-salatu ala waqtiha, yin sallah farkon lokacinta. Kaga wannan ya nuna kenan mi ladar sallah yawa gare ta, cewa akthar ta yawa. Da haka sai Annabi ya bayyana mai cewa abin da yake mafi soyuwa a wajen Allah shine yin sallar farilla fi waqtiha, a lokacin da shari'a ta haddade mata. Li'anna fihi al-mubadara ila nida'illahi ta'ala, saboda a cikin yin ta farkon lokacinta kayi gaugawa kenan zuwa karɓa makira Allah Maɗaukakin sarki da kuma sadar da mi umarnin Allah. Saboda kwaɗayin Abdullahi ɗan Mas'ud game da ayyuka na alkhairi, sai bai tsaya nan ba, sai ya sake ma Annabi tambaya, ce to bayan sallah wane aiki ne adda daraja ta biyu a wajen ayyukan da Allah yake so? Qala, sai Annabi ya ce mai mi birrul walidaini, yi ma iyaye da'a. Fa innal awwal, domin tambaya ta farko da yi ma Annabi, wannan haƙƙin Allah ne tsintsa. Ita kuma wannan tambayar ta biyu haƙƙi ce ta mi na iyaye. Wa haqqul walidain, shi kuma haƙƙin iyaye yana zakkuwa ne bayan haƙƙin wa? Allah Maɗaukakin sarki. Bal innahu subhanahu min ta'zimihi lahu, saboda girmamar da haƙƙin uwaye da Allah ya yi, sai ya haɗa shi da haƙƙin shi. Da Allah ya kawo haƙƙin shi, da Annabi ya faɗa mana haƙƙin Allah shine yin sallah farkon mi Lokacinta. Sai ya gwama, sai ya kawo mana haƙƙin mi? Iyaye, don a nuna mana girman haƙƙin iyaye. Kai wani wuri ma Allah Maɗaukakin Sarki gwamaye tauhidi ya yi da haƙƙin mi? Iyaye. Ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Don Allah ya nuna mana, ya mana bayanin girman haƙƙin iyaye. Sannan Abdullahi ɗan Mas'ud ya ƙara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya cewa sannan mi? Matakala ta mi? Ta uku. Sai Annabi ya ce mai aljihadu fi sabilillah, yin jihadi a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Aljihadu fi sabilillah fa innahu dhirwatu sanamil Islam, shine tsololuwar tozon musulunci, shine gimshiƙin musulunci, wanda musulunci baya tsayuwa babu jihadi. Da shi ake ɗaga kalma ta mi? Ta Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Annabi ya ce mai sannan shi. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa wannan ita a tambayar da nema Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labari game da su. Ya ce da na nemi Annabi ya ƙara min, da Annabi ya ƙara min. Wannan hadithin bayan ya nuna mana mafi soyuwar ayyuka wajen Allah waɗannan abubuwan guda nawa? Guda uku. Ta farkon su ita ce sallah. Na biyu mai iyaye da'a, na uku jihadi a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Wannan bayan samuwar asali na mi? Na imani. Kenan bayan imani babu abin da ya kai mi? Sallah. Sannan yi ma iyaye da'a, sannan jihadi a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Domin dukkanin ibada da za ka yi reshe ta mi? Ta imani. Da haka kitabi na farko an ka fara mi? Kitabu tahara. Kuma hadisi na farko ya fara mana bayani akan tsarkin mi? Zuciya. Shine imani kenan. A wannan kitabi kuma na biyu sai mallam fara mana bayani akan mi? Akan sallah. A wannan tambayar da Abdullahi dan Mas'ud ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambaya ce ta mi? Al'amalul badaniyya, aiki na mi? Na jiki. Aiki ne sallah, aiki ne na mi? Na jiki. Yi ma iyaye da'a aiki ne na mi? Na jiki. Jihadi fi sabilillah aiki ne na mi? Na jiki. Nan bai tambaye shi game da mi? Aikin zuciya ba. Aikin zuciya shine mi? Shine imani. Bai mai tambaya ba, saboda da imani ya tabbata, sallah za ta yi mi? Za ta tabbata. Dan babu sallah ba mi? Babu imani. Babu yi ma iyaye da'a, mutum baya da mi? Baya da imani. Babu jihadi ba mi? Babu imani. Sannan hadisi yana nuna mana annal a'mal, cewa ayyuka kenan wasu sun ɗara wasu ta hanyar soyayya Allah Maɗaukakin Sarki ga waɗannan ayyukan. Sannan hadisi yana tabbata mana ithbatu, tabbatar da siffa ta so ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kenan Allah yana mi? Allah yana so. Wane so? Ithbatan yaliqu bi jalalihi, tabbatarwa da ta dace da girman Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yana so. Yaya Allah yake so? Allah ɗaya sani. Ka tabbatar da wannan siffar gawa Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan hadithin yana nuna mana kenan ana son ka yi tambaya, khususan musamman ga abubuwa masu mahimmanci, don ka samu fa'ida mai amfani ta hanyar wannan tambayar da ka yi. Malla yake cewa sannan akwai hadisi nuna mana kenan in kana da tambayoyi da yawa game da abin da ya shahi ilimi, to kana iya tambayar wasu ka bar mi? Wasu, saboda kada ya zamanto shi mai tambayar ka yi ta tambayoyin da har zai kai inda yanzu ya ƙosa, ko kuma ya zamanto tambayoyin da ka yi har ya sa wasu su manta dangane da mi? Tambayoyin da ka yi. Da haka Abdullahi dan Mas'ud Da yama Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa gwargwadon tambayar da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara mai sama ga wannan ba. Wannan hadithin yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amsa tambaya wadda ta yi daidai da abin da ake a kan shi. Kai ya tambaya daidai wannan lokacin, to shi Annabi zai baka amsa game da shi. Ba ya ta zai mi ba wani wuri ba, bai doko wani labari can na mi na daban. Wannan ya nuna a cikin amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa akwai hikima a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi mai tambaya zai bayar da amsa gwargwadon buƙata, kalma yar takaitacciya. Annabi zai gama amsa shi, shi kenan yanzu can kai ta mi kai ta yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan shi a takaitaccen abin da za mu cinta a cikin wannan hadithin. Sai hadithi na 51, an Aisha ta qalat لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر فيشهد معه نساء من المؤمنات متلفعات بمروطهن ثم يرجعن إلى بيوتهن ما يعرفهن أحد من الغلس. Wannan hadithin na Aisha ne radiyallahu anha. Aisha take cewa laqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli al-fajr, Annabi yana yin sallar asuba, fa yashhadu ma'ahu nisa'un min al-mu'minat, nisa'un min al-mu'minat, mata daga cikin muminai, fa yashhadu ma'ahu, sai su halarci wannan sallar ta asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutalaffi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe da mayahinnansu, ay sun lulluɓe jikinsu da kuma kawunansu. Thumma yarji'na ila buyutihinna, sannan su koma zuwa gidajensu bayan an gama sallar asuba. Ma ya'rifuhunna ahadun, babu wani mutum ne da yake iya gano su ya ce waccan wance ta, min al-ghalasi, saboda kingin duhun dare. Wannan hadithin Aisha radiyallahu anha tana ambata mana cewa matan sahabbai suna halarto sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna masu lulluɓe jikinsu, sannan su koma zuwa gidajensu. Har yanzu akwai kingi-kingin duhu wanda da mai kallatawa zai kallace su ba zai iya gano su ba, saboda har yanzu akwai kingin duhu. Sai malamai suka ƙara ma juna ilimi game da sallar asuba. Shin ita sallar asuba yin ta da kingin duhu shi yahi, ko kuma a jinkirta ta har haske ya bayyana shi yahi? Alfijiri bayan ya ɓullo da kingin duhun a yi ta shi yahi, ko a bari har haske ya bayyana? Don za a ga wasu masallacin nan mu sai haske ya yi ya bayyana, ƙila alfijiri ya ɓullo biyar saura, sai ka cimma ƙila sai 5:30 su tayar da sallah. Kenan haske ya yi ya bayyana sosai. To wane lokaci yake? Abu Hanifa ya ce zuwa ga cewa annal isfar biha afdal, a bari har gari ya haske shi yahi. Ya ce da Annabi ya ce asfiru bil fajri, ku waye gari da asuba, ma'ana ku bari har haske yayi sannan ku yi mi ya bayyana, sannan ku yi asuba. Tirmidhi yake cewa hadisi ne hasan kuma sahih. Nan mun ji wata akan wannan ra'ayin Abu Hanifa. Wa dhahaba al-jumhur, jumhurun malamai sun tahi Daga cikinsu akwai Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i, sun tahi ila anna taghsila biha afdal, ayi ta da sauran duhu shi yahi. Kenan alfijiri na bullowa ba tare da an bari gari ya waye katankar ba, a yi ta shi yahi. Suka ce suna da hadisai masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai wannan hadisin da muka karanta. Na biyu suka ce hadisin da Abu Hanifa ya kawo na cewa asfiru bil fajri, suka ce yana da ma'anoni guda biyu. Cikinsu babu ma'anar da Abu Hanifa ya ce a kanta. Suka ce ma'ana ta farko, abin da ake nuhi da umarnin da an kai bil isfari, ana nuhin ku tabbatar da alfijiri. In kun tabbatar da alfijiri ya bullo, to ku tayar da sallar asuba. Kenan kada ku yi gaugawa ku yi sallah lokacin ta bai yi ba. Da haka ku bari in kun ka tabbatar da alfijiri ya bullo, to sai ku tabbatar da mi sallar asuba. Suka ce ma'ana ta biyu da hadithin yake ɗauke da ita, cewa da an kai asfiru bil fajri, suka ce abin da ake nuhi atilul qira'a fi salatil fajri, ku yi karatu mai tsawo a sallar asuba har a kai lokacin da kuna gama wannan sallah ɗin haske ya bayyana wanda har wani na iya, kowa na iya gane wanda a tare da shi. Suka ce shi akan da mi asfiru bil fajr. Suka ce kenan waccan maganar da Imam Abu Hanifa ya yi, fassarar da ya ma hadithin, jumhurin malamai suka ce ba haka yake ba. Da kenan ra'ayin jumhurin malamai, idan aka tabbatar da alfijiri ya bullo, yanzu a tayar da mi sallar asuba, kada a bari sai gari ya waye mi katankar, ko kuma a yi biyu. Wani lokaci wanda ya yi yawa, alfijiri na bullowa a tayar da mi sallar asuba. Wani lokaci kuma can a ɗan yi mi, a ɗan jinkirta har gari ya ɗan yi mi, gari ya ɗan waye, sannan sai a tayar da mi sallar asuba. Duk da ai galiban ba da bullo alfijiri muke tayar da sallah ba. Alfijiri kila an kira sallah 5 saura nawa, minti 5 a yanzu ko minti 4, sai a ga sai irin kila 5 da kwata ko 5:20, kusa an sa minti 20 da wani abu, sannan a tayar da mi sallar asuba. Da haka shi ma an yi mi, hasken ya yi mi, ya bayyana, kuma an samu tabbacin yanzu alfijiri ya yi mi, ya bullo. Wannan hadisin kenan yana karantar da mu an su almubadara ila salati subhi fi awwal waqtiha, ayi gaugawa ayi sallar asuba farkon lokacinta, shi ke ba da dama a yi karatu mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yana son ya yi karatu mai tsawo a sallar asuba, annabi aya 100 yake yi a sallar asuba. Ya annabi na son ya yi gajeren karatu, a yi sabri a ƙara sallar asuba, sai annabi ya aya 60 sallallahu alaihi wasallam. Wanda ban san inda aka yin shi ba yanzu a wannan yankin namu, a ce kai aya 100 a sallar asuba yana da waya. Da aka sa aka yi karatu, saboda ita sallar asuba lokaci ne wanda ba kowa abbe da lalura ba. Da ke a ce ka tashi da asuba ba buƙatar ka kewaya ban ɗaki, na cewa ka yi tsarki sannan ka yi mi, ka yi arwalla, sannan ka to masallaci. Wani kila sai an yi iƙamar sannan ya kawalkawa. To an ce wala dhallin, raka a farko an ce wa duha, ya za a iya samu sallar asuba? Ba zai same ta ba. Da haka shine asfiru bil fajr, atilul qira'a fi salatil fajr, yadda jamhurin malamai suka bayar da amsar wannan maganar ta mi, ta Abu Hanifa. Hadithin kuma yana karantar da mu kenan ya halatta mata Su to sallar asuba tare da maza, amma tare da rashin tsoron fitina. In ana ganin cewa akwai fitina tahowa su, to hana musu tahowa. Abdullah yake ba da labari cewa Annabi ya ce, "La tamna'u ima Allahi masajid Allah." Kada ku hana bayan Allah mata su to masallacin nan Allah. Bilal ɗan sai ya ce, "Wallahi la namna'annahunna." Ya ce, "Na rantse da Allah ban bari su taho." Baban shi ka ba da labari. Baban na ruya baki ne ce, "Wallahi ba mu bari su taho." Abdullahi ya kallai, ya zagaye zagi mai muni. Ya ce, "In ce ma Annabi ya ce ga ku hana, ka ce wallahi sai kun hana." To sai malamai suka ce a nan, in akwai tsoron fitina, to ga ka bari ta taho. Sallan ma ta farilla, balle sallan mi nafila. Saboda zama ne mara kishi, wa yana gida kwanci ne, wai ta yi wurin tahajjud. Babu ruwan shi, kuma ba ta zuwa wajen mi tahajjud ɗin. Sai an gama sallar tahajjud ta bai taron mata a yi mi, a yi gida. Yana ce yana kwana, ana mai mi hansari, babu ruwa ne. Suka ce sannan kuma ya taho matan babu ƙawa, in za su hito ba mi, babu ƙawa. Ka dibi yadda aka kokowa da su a tarawihi. Sai an kama cewa don Allah a yi shiru. Akwai waɗanda cikinsu kamar zabaya suke. Ita da ta to wurin sallar tarawihi, ita kaka jin murya ta yan, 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 a san ta taho. Haka ma tahajjud. Da haka in akwai fitina, to a hana su. Mace ta yi sallah a cikin gidanta yana da falala. Ta yi ta cikin hwalo ya yi ta ta mai tsakiyar gida. Ta yi ta ƙuryar ɗaki. Ta yi samun lada bisa ga ta yi ta mi cikin hwalo. Ƙuryar ɗaki ta samu lungu ya yi ta ta tsakiyar mi ƙuryar ɗaki. Ta yi falala bisa ga ce sai za ta mina, sai za ta masallaci. Da haka in dai kuna ganin bawa fitina ko ba su yin ƙawa, to ga ku hana musu tahowa. Amma in akwai fitina kuma za su sako tuwahi na ƙawa, dan ta nuna ma wata ga irin kala atamfan da aka sai mata, wata da wurin sallah ɗin ne ta ka aza mijinta bala'i. Ba ta san ƙafa wani ba ta wani tahiya ba. Wai ta ba ta labari, ke ganin na atamfar ga 60,000 an ga so mai ita. Kuma wallahi da nace mai wallahi sai ya siye ta. Jiki ne na rawa, ya cire dubun nan 60 an ka sayo ta. Ke ba ki san naki ba haka shike ba. In shi jiki ne ya rawa, ita an ka bata, ke naki zai rawa. Dan da ke matsa mai kyace sai ya sai ta wala ka shi zaki sha. Yanzu jikin wa zai rawa? Jikin ki zai rawa. Da kawai wani bata wani mi tahiya. An gane ko? To ita shikenan wai bala'i saman bala'i. Ita sai an sai mata babban atamfa, an sai mata babban leshi, wance ta gani da shi wajen sallah. Amma inda ta sako yadin tawa na makarantar ta, ta to wajen sallah, ita ba wacan ta sako wannan. Wace za ta gwada ma wata? Wace za ta yi mata faɗi? Amma ita ta sako atamfa, layin hajiyoyi da wurin sallah, illan mata, layin hajiya da hajiya daban. Waɗanda duk ba 'yan wannan ajin ba su ma shiga wannan sahu. Wani da wurin sallah sai ta gwadi sunan asibitin muku, a gwadi wakas, sunan Kanada, a gwadi wakas. To ita wurin sallah za ta gwadi, a gwadi leshi ko a gwadi shadda, wayan mita garat. Gane ko, mutum nawa ya kashe 'yan mitar? Leshin gidan sauro ne ba, ko ba shi ba ne? Shi na aka yi madabaru a to a kawo mai ki sayi.
Kina ɗaukar kafaɗu, in ji Mallam Salawa ya ce kamar hitila kwai. An gane ko, ko ba haka ba ne? To don haka in akwai fitina a hana musu tahowa, in kuma ba fitina ku bari su taho. Wannan shi a takaitaccen abin da hadisin yake karantar da mu. Sai hadisi na 52. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا، إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Wannan hadisin na Jabir ɗan Abdullahi ne, Allah ya ƙara yadda da su. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar az-zuhur bil hajirati, lokacin da rana ta yi zahi, ba'da zawal, bayan rana ta yi zawali. Wal asra, Annabi yana yin la'asar, wa shamsu naqiyya, rana tana nan fara tos, babu wani abu da ya shige ta na alama faɗuwa. Wal maghrib, Annabi yana yin sallar maghriba, idza wajabat, ay idza saqatat, idan rana ta faɗi. Wal isha'a, sallar isha'i, ahyanan wa ahyanan, ahyanan yuqaddimuha, wani lokaci Annabi yana gabatar da ita farkon lokaci, wa ahyanan yuakhiruha, wani lokaci kuma sai Annabi ya jinkirta ta. Idza ra'ahum ijtama'u, idan Annabi ya ga sahabbai sun haɗu, ajjala, sai Annabi ya gaggauta yin sallah. Wa idza ra'ahum abta'u, idan Annabi ya ga sun yi jinkiri, akhara, sai Annabi ya jinkirta. Was-subhu, sallar asuba, kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin, Annabi ya kasance yana sallatar ta bi ghalasin, da kingin duhun dare. Wannan hadithin yana ɗauke da ma'ana kamar haka. Bayani akan cewa lokacin da ya falala na mi sallolin farilla. Sai Annabi ya faɗi cewa lokacin da ya falala na sallar az-zuhur, hina tamila shams, lokacin da rana ta karkata an kabadi sama, daga tsakiyar mi sama. Kenan da rana ta yi zawali, lokacin azzuhur yayi mi yayi. Ita kuma sallar la'asar, Annabi ya ce mana lokacin da rana take fara tos, kenan lokacin da inuwa komi ta kai kwatankwacin shi, bayan ka ɗebe zillu zawal, to idan inuwa komi ta kai tsawon shi, to la'asar ta yi. Ita kuma magariba, lokacin ta ta yi falala shine lokacin da rana ta yi mi ta hwaɗi. Wa annal isha'a, amma ita isha'i, yura'i fiha halal mu'tammin, Annabi yana kula ne da hali na mamu. Idan Annabi ya ga mamu sun halartu farkon lokacinta, lokacin da kenan gajimare ya yi mi ya ɓoye. Annabi na ganin sahabbai sun haɗu, to Annabi zai to kawai sai a yi mi a tayar da sallar isha'i. Gajimare ya ɓoye, da Annabi ya leƙo, ya ga mamu ba su taro ba, akharaha. Annabi zai jinkirta isha'i har zuwa nisful lailil awwal, rabin dare na mi na farko. Kamar yanzu a ce zai jinkirta ta har zuwa ƙarfe 11 zuwa 12 na dare. Sannan Annabi ya hito a yi mi, a yi sallar isha'i. Kenan ita isha'i wane lokaci na ta yi falala? Farkon lokacinta ko bari har lokacinta ya tahi? Wane ya yi falala? Farkon lokacin isha'i ku? Sai malamai suka ce kowace sallah farkon lokacin ta ya falala banda sallar isha'i. Ita sallar isha'i jinkirta ta yahi. Mi dalili? Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi bai hito ba aka yi sallar isha'i sai da mutane sun ka fara mi an gaji.
Umar ya ce ma Annabi, raqadan nisa wasu biyan, mata da 'yan yara sun fara an gaje ya manzo Allah. Sannan Annabi ya hito, an kai sallar mi isha. Sai Annabi ya ce, innahu lawaqatuha laula an ashqa ala ummati. Annabi ya ce innahu lawaqatuha, lalle wannan shine lokacin da yahi a sallar isha'i. Sai Annabi ya ce laula an ashqa ala ummati, ba dai in tsananta ma al'ummata ba, to da yin sallar isha'i daidai wannan lokacin shi yahi. To sai malamai suka ce kenan ita sallar isha'i jinkirta ta shi yayi mi shi yahi. Da haka malam nan daga cikin fa'idodin da ke tar mana na hadisin sai ce afdaliyatul mubadara bis salati fi awwal waqtiha. Wannan hadisi ya nuna mana yin gaugawa a yi sallah farkon lokacin ta shi ya falala. Sai ce ma adal isha, banda mi sallar isha'i. Sai ce annal afdala fil isha at ta'khir, abin da yake a sallar isha a jinkirta ta har zuwa rabin dare, in dai ba dan jin tsoron tsananta ma al'umma ba. A yanzu in ka ci sai ƙarfe 10 ko 11 na dare a to a yi sallar isha'i. In yanzu da a farkon lokacinta kun yi ta ku 100, in ka ce sai 11, ƙila ku 50 ne, ko ƙila ma ba wa kai mi 50. Kenan a yanzu mu yi ta mi farkon lokacinta. Su maman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yanzu misali isha tana kamawa yoshi kusan sai 8 da mi 10 ko da 11, sannan lokacin isha ya yi mi ya yi. Amma na ji wasu tun 8 har sun ɗaɗa mi kiran sallah, wasu isha sun ka kira. Da ka kira sallah lokacin ta biye ba kiran sallah kuka yi ba, kuma wallahi ba a bizni. Ita sallah in ka yi bizna haci an kai ruwan sama me za su yi? Hitowa za su yi. To ita sallah biznanta wala ba ta hita, kwayi ta lokacin ta bai ba ta yi ba. Kuma sallolin da sun kai haɗari, sallar isha'i, sallar la'asar, sun yi kowa da mi salloli haɗari. Ana yin su lokutan su bai mi ba, bai yi ba. Daga sai an yi ƙoƙarin kiyayewa. Su ma yanzu ba 8 da 10 an gace ba, to da za a kira sallah wanga lokacin har ƙarfe 10 ta yi Annabi bai hito ba, ba mai sallan nan, babu mai wata magana it, sai Annabi ya yi ya hito sannan a yi sallan nan. Kai liman yanzu ma mun kafa mana wannan, in liman minti 10 ya kasawa a tayar da sallah, da ya kai 11 sai an fara tsuki, ana da hawaya, ana dibin mi agogo. Wahalan shi bai san an kira sallah ba halan, sai a fara cacce ku ci. Wani ya ce aikin yi abbe da dan sha abbe ta ya ba mi ba, ya ba mu sallah ba. Ga ta ana ya kama ku har yanzu lokacin kiran sallah bai ba, amma ga ta ana ta ya kamomi. Allah ya sawaga. Wai liman Salihu ya yi magana game da lokutan sallah, sai wata majalisa sun ka haɗu gaba ɗaya majalisar jahilai ce. Wai sai wani gaca ya zai ce muna wai in an kai magariba wai sai an sa awa guda sannan a yi mi isha'i. Kowa ya san da an yi minti 30 da magariba wai isha'i ta yi. Wai yanzu magana mai ilimi za a bari ado yake magana ta shi da jahili. Shi ya kaso ya nuna a bar maganar liman a ɗauki maganar jahili. Wai shi abin da ya saba da ai minti 30 da magariba wai isha'i ta yi. To me zai yi? Aikin komi bai yi, shedan ne fa. Allah ya sauwaka. A wannan hadithin yana nuna mana anna taghsil fil fajr, ita ala taghsil fil fajr, sallar asuba Da alfijiri ya bullo, an ka tabbatar da ya bullo, a yi mi, a yi ta. Hadisi yana karantar da mu liman ya kula da mamu. Yanzu sallah kuke yi, kuma duk lokacin da za ku yin ta, kakin ku tayar da ita, kuna kai ku 100. To sai liman ya ɗan leƙo haka, sai ya ga mutum 10, to liman shi ɗan laɓe, shi jinkirta. Ko da ko lokacin nan da an kaɗi ba ya yi mi, ya yi. Ya ɗan jinkirta, mamun nan su ɗan yi mi, su ƙaru, sannan a tayar da mi, sannan a tayar da sallah. Mallam ya ce, ma'al itimamu wal itala, a cika sallan nan ta asuba, wal italati, a yi karatu mai tsawo, amma kuma kada a yi karatun da sai an koma ana juyawa. Kamar kenan tahajjud ko? A ce sai mamunka an koma guda ya ɗauke ƙafa, in ta ɗan wuce ya aje, kuma duk sallar asuba. An gane ku, inda aka daɗewa ku, shahi da rabi ai ku, a raka'a farko. Raka'a ta biyu ƙila rabin shahi. An yi shahi nawa? Biyu. Har yanzu ko rabin raka'a annabi wasu kai ba. Cewa daga masallacin Annabi a tayar da sallar asuba, annabi ya kabbata sallah, za ka taho Baƙi, ka biya buƙatarka, ka tai ka yi arwalla, ka cimma annabi bai ruku'i ba a raka'a farko ta sallar mi, ta sallar asuba. Kamar yanzu ƙila a ce a yi iƙama na a tayar da sallar asuba, ka tai kuka, ka sayo abin da za ka sayowa, sannan ka to ka yi arwalla, ka cimma raka'a farko, ba a duka ba. Su da gaske suka yi ku? An gane ku. Kuma yanzu babu wata ibada da muka wadda ta huce sallah, ina ganin. Sannan hadisi yana nuna mana yin sallah a cikin jam'i aula. Yahi. An gane ko, ka taho a yi ta da ke cikin jam'i yahi. Sannan kuma a yi ta farkon mi lokacinta. Ana son koyaushe mamu ka taho ka zamna gabanin liman ya zo. In ka zo ka zamna, ka yi nafila ka zauna gabanin zakkuwar liman, annabi ya ce za a baka lada kamar wanda ya ribati, kamar wanda ya gadi, ya hwake gan maƙiya su yi mi, su shigo garin musulunci. Sannan da ka yi sallan nan ka zamna, annabi ya ce ba za ka gushe ba, ana nan ana ta rubuta ma lada kamar kana nan kana ta sallah, matuƙar dai sallah ka tsaya jira. Sannan mala'iku za su kammaya ma addu'a, Allah shi gafarta mai, Allah shi ma rahama, Allah ya jin kanka, haka za mala'iku za su kammaya ma har liman ya taho. Kai kuma kana can kana ta kwana, wai sai ayi iqama. Sannan ka yi mi, ka zaburu, Allah shi gafarta ma, Allah shi yahi ma. Wala ka bar yadda har liman ya taho. Sahabbai in sun ka rasa kabbara harama mutum fa, kabbara harama in ya rasa rannan, sai ya yi ƙoƙari ya samu wata dabba ya sayi, ya yanke, ya sadaka. Don ɗaya ya samu lada, wai ya rasa kabbara mi harama. Allah shi yahe mana. Allah ya sa mu rinka tuwa majera liman. An gane ku, akwai zawal hayati ku, ulul ahlami wan nuha, ku ji tsoron Allah. Ulul ahlami, waɗanda sun kasa abin da aka yi na sallah, ku ji tsoron Allah, ku rinka tuwa kusan liman. Allah ya sa wa'azi ya shiga. Ulul ahlami, su ana yagu? Allah ya sa sun ji wa'azi. An gane ku, yan hadisi ya taho taɓin ulul ahlami akai. Wa an ƙyale su saboda har a cimma hadisi kuma an cin mai. Da haka ulul ahlami ku ji tsoron Allah. Ku rinka tuwa kusan liman. Idan lokaci ya yi ku. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.